Ba a tattare da abin da muke faɗa irin wannan. Abin nufi dai, suna wulaƙanta wannan umarni, suna kafa hujja na cewa rashin hukumar da Allah bai musu ba a nan duniya, to abin da suke faɗa ba wata matsala ba ne. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cikin bayanin cewar shi ya nemi su jinkiri ne, ya nemi su talala, yana bin su a sannu, sai ya ce hasbuhum jahannamu yaslawna, ai jahannama ta ishe su wacce za su shiga, ba ma sai Allah ya kama su tun a nan duniya ba. Wa bi'sal masir, ai takfihim jahannam, jahannama ma ta ishe su, wacce ta tattara duk wani nau'i na azaba da tsiya da rashin mutunci, wacce za ta kewaye waɗanda aka sa a cikinta kuma ta yi musu azaba da wannan azabar. Tur da wannan makoma! Waɗannan waɗanda aka ambata, ko dai su zama wasu mutane ne daga cikin munafukai da suke bayyana da imani, suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana da irin wannan maganar, wanda suke tsammanin abin da suka nufata wai sauran mutane su yi tunanin alheri ne, alhali su maƙaryata ne a cikin haka. Ko kuma wasu mutane ne daga cikin Yahudawa ko Kiristoci cikin mazuwa littafi, waɗanda idan suka miƙa wuya zuwa, idan suka zo za su yi wa manzon Allah sallama, sai su ce assalamu alaika ya Muhammad, ya nuna maut, suna nufin mutuwa, wai mutuwa ta tabbata a gare ka maimakon aminci ya tabbata a gare ka. Sai ko Allah ta'ala ya ce ai ganawa daga shedan ne, wannan tattaunawa da makiya Allah, makiya mumine suke yi da muminai dan to wannan makircin nasu ba zai tsinana komai ba, ba zai zama abin yaudara ba. Wannan neman mummunan abin da suke yi daga shedan ne, wanda kuma kaidin shedan ɗin rarrauna ne. Inna kaida shaytani kana da'ifa, kaidin shedan rarrauna ne. Suna yin wannan ganawa ne ta sirri, kus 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 kus, a inda mumine za su wuce su gansu, wai dan mumine su ji damuwa, su ji ɓacin rai. Liyahzuna alladhina amanu, dan ya fusata masu imani. Hada gayatu hadha al-makr wa maqsudu, wannan shine makwarar wannan makirci, kuma shine abin da suke nufi da wannan makirci. Walaysa bi darihim shay'an, amma ba za su iya cutar da komai ba, illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Fa inna Allah wa'ada al-mu'minina bil kifaya, domin Allah ya yi wa mu'mini alƙawari cewar ya isan musu, wan nasr, kuma ya musu alƙawarin zai taimake su alal ada, akan makiya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan makirci ba inda zai koma sai ga masu shi. Mugunta fitsarin fako, inji Bahaushe ko ramin mugunta fitsarin fako. Abinda ake nufi, in ka je kana fitsari a guri tsandauri, to ƙarshe me zai faru? Dawa zai tafa fallatsuwa a jikinka. To shi ma shine wannan aya, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan makirci da tuku ba inda zai koma sai ga masu shi. Fa adabullahi wa rasulihi wal mu'minin, makiya Allah da ma'aiki da mu'minai, ma mata na jawwa makaru, duk irin yadda suka gana, suka yi mitin, suka yi kitimurmura, suka shirya, suka kulla makirci, fa inna darara zalika a'idun ila anfusi, cutarwar haka kansu za ta dawo. Wala yadurul mu'minina illa shay'un qaddarahu Allah wa qadahu, ba abin da zai cutar da mu'minai sai ɗan abin da Allah ya riga ya kaddara ya hukunta. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah lalle mu'minai ya kamata su dogara. Ai liya'tamidu alai, su dogara ga Allah, Wa yathiqu bi wa'dihi, su amince da alƙawarin Allah. Wa inna man tawakkala ala Allah, domin duk wanda ya dogara ga Allah, kafahu, Allah ya ishe shi, wa tawalla amra dinahu wa dunyahu, kuma zai jibinta masa al'amarin addininsa da duniyarsa. Allah ka sa mu cikin masu tawakkali. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi, idan aka ce da ku ku dan buɗa dan matsa a wajen zama, to fafsahu, ku dan matsa din, yafsahillahu lakum, shi ma Allah zai buɗa muku. Wa idza qila shizu, idan aka ce da ku ku tashi, fanshizu, to ku tashi din, yarfa'illahu allazina amanu minkum, Allah zai ɗaga masu imani daga cikinku, wallazina utul ilma darajat, da waɗanda aka ba wa ilimi na matsayi matsayi, wani ya fi wani. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza najaytumur rasula, idan za ku gana da manzon Allah, kuna so a ba ku lokaci ku yi tattaunawa ta musamman da shi, to faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ku gabatar da wata sadaka kafin ku timi ganawa ta tattaunawa ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika, yin hakan, khairul lakum wa athhar, shi ya fi alheri a gare ku kuma shi ya fi tsarki. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku bayar na sadaka ɗin yayin da kuke neman ganawa da ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lallai haƙiƙa Allah mai gafara ne mai jin kai. A ashfaqatum, yanzu ku abin ya muku wahala, an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, dan an ce kafin ku gana da manzon Allah sai kun gabatar da wasu ɗan sadakoki. To fa idh lam taf'alu, tunda ba za ku iya ba, wa taballahu alaikum, Allah ya yafe mu, shikenan ku daina bayarwar. Faqimus salata, kawai yanzu ku dinga tsaye da sallah, wa atuz zakata, wanda dukiyarsa ta isa zakka ya ba da zakka, wa atiullaha wa rasula, ku ba Allah ku bi manzon Allah, shikenan sai ku zo ku ta ganawa. Wallahu kabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. To, a wannan ayoyi guda biyu kun ga an samu nasik, An samu masu aya ta sauka kankace mai wannan kuma an shafe hukuncinta, amma ga karatun ana karantawa yana wanzu har zuwa lokacin da Allah ya so. Mala ya ce ya muru ta'ala hada ta'dibun, wannan ladabi ne min Allah li ibadihi almu'minin, daga Allah zuwa ga bayinsa mu'minai, idza jitabahu fi majlisin min majalisi mujtama'ati, idan suka taru a wani wajen zama daga guraren zaman da suke taruwa, wani ya so ko wasu suka zo suka buƙaci litufsa halau, ya buƙaci a ɗan buɗa masa wajen zama, fa inna min al'adabi, to yana daga ladabi an yafsahu lahu, shauran su ɗan bubbuɗa masa, tahsilan li hadha al-maqsud, dan shi ma ya samu abin da ake so a samu. Walaysa zalika bi darin lil fasihi shay'an, hakan ba zai cutar da wanda ya buɗa komai ba. Fa ya sulu maqsuda fi, kuma ɗan uwansa ya samu abin da ake buƙata, min gairi dararin yalhaqu huwa, ba tare da wata cuta da za ta same shi ba shi. Wal jaza'u min jinsil amal, sakamako yana daga yanayin aiki. Fa inna man fassaha li aqihi, duk wanda ya buɗa ga ɗan uwansa, fasaha Allahu la, Allah zai buɗa masa. Wa man wassa'a li aqihi, wanda ya yalwata ga ɗan uwansa, wassa Allahu alaihi, Allah zai yalwata masa. Wa idza qilan shizu, idan aka ce ku tashi ku tafi, irtafi'u, ku miƙe, wa tanahau, ku matsa a majalisukum, daga wajen da kuke a zaune, lihajatin ta'arudu, saboda wata buƙata da ta bujiro, to fanshizu, ku tashi ku miƙe din. Ai babadiru lil qiyami, ku yi gaggawa wajen miƙewa, li tahsili tilkal maslaha, dan a samu wannan maslaha. Fa innal qiyama bi mithli hadhihi al umur, domin tsayawa da irin waɗannan al'amura, min al ilmi wal iman, yana daga ilimi da imani. Wallahu ta'ala, shi kuwa Allah, yarfa'u alal ilmi, yana ɗaga darajar ma'abota ilimi, wal iman, da imani, darajatin, matsayi matsayi, wani ya fi wani, bi hasbi ma khassahum bihi min al-ilmi wal iman, gwargwadon abin da yake bance su da shi na sani da imani. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ma'ana abin da ya kamata, iya iliminka iya imaninka. So in son samu, yadda ka san Allah, ka san shari'ar Allah, ka san addinin Allah, to yadda ake sa rai a samu nagarta da dattako da mutunci da amana da gaskiya a tattare da kai. Iya zurfin iliminka, iya kaifin haddaka arama, iya kaifin riƙon amanarka. To amma idan aka samu akasi, ba a ajiye ƙwarya a mahallinta ba. Allah ka ba mu iko. To shi yasa Allah a nan ya haɗa ilimi da me? Da imani. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Fayujazi, Allah zai sakawa kullu amilin bi amali, duk wani mai aiki da irin aikinsa, in khairan fa khairun, in ya aikata alheri ya samu alheri, wa in sharran fa sharrun, in kuma shari yayi ga shari. Wa fi hadhihi al-aya fadilatul ilmi, a wannan aya akwai falalar ilimi, wa anna zinatuhu wa thamaratuhu, kuma lallai kawar ilimi da ribar ilimi shine at-ta'addubu bi adabi, ladabtuwa da ladubban ilimi, wal amalu bi muqtadahu, da kuma aiki da abin da ilimin ya hukunta. Allah ka ba mu ilimi mai amfani wanda za mu yi aiki da shi. Ku ce amin.
Amin.
Allah ya ce ya ayyuha allazina amanu idza najaytum rasula, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi guda biyu. Malam ya ce a nan Allah ta'ala yana umartar muminai da sadaka kafin su gana da manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta'diban lahum wa ta'liman, dan ba su ladabi da kuma horo da koyarwa, wa ta'ziman lirrasul, da kuma girmama matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha ta'zim khairul lil mu'minin wa athhar, wannan girmamawa alheri ne ga mu'mine kuma tsarki ne. Ai bi zalika, da wannan, yaksiru khairukum, alherin ku zai yawaita, wa ajrukum, da ladan ku, wa tahsulu lakum tahara min al-adnas, kuma za ku samu tsarki daga datti, allati min jumlatiha, wanda yana daga jimlar wannan dattin shine tarku ihtirami rasuli sallallahu alaihi wasallama, barin ganin kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuna ganin annaba a bagas a bilis, to kowa sai ya zo da azahar, zan gana, ina da wata buƙata. Mutum ya je ya gama sha'aninsa, kuma shi ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama an hana shi sakat. Da ya shiga gida ana sallama, yana cikin ganawa da wani ya ce kun gama, ni ma ina jira. Wannan yana jira, wannan yana jira, kayya kayya, ba shi da lokacin kansa, ba shi da lokacin iyalansa, ba shi da lokacin hutawa, balle lokacin ambaton Allah kuma wanda shi ne ma uwa uwa shi ne kan gaba. Kowa wannan ya zo, wannan ya zo, wani ya zo wallahi gidana ne an kwana ba a ci ba, inda sadaka a bani. Wani ya zo fatawa na zo nema, na saki mata ta saki uku, yanzu ya za. Wani ya zo na sha ruwa, na ci abinci na manta ina azumi. Wani kaza, kowa ya ebo sai ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ana shi sakat. To sai Allah subhanahu wata'ala ya so ya dan hutar da annabinsa, ya dan sarara, zai sa da wannan ayar a daidai lokacin da mafi yawan sabon talakawa ne, ba su da kuɗin da za su bayar kafin su gana da shi. Aka ce to gashi nan, duk wanda zai gana da annabi ya ga PA, ga su Abu Huraira, ahlus sufa, ka je ka fara gabatar da wata sadaka. To kana da kuɗi, to sai a ma su. Ba ka da abin da za ka ba da sadaka, to sai ka jira sai sanda ya fito sallah sai ku haɗu. To shine ba abin yi wa sahabbai zafi lokacin da wani yana nan da kayan safati ba adadi, wani yana nan abincin ma sai ɗan dabino, dabinon ma tsotsa yake baya taunawa don kai masa ya kare yunwa ta kada shi, kuma a ce sai ya kawo wani abu sannan zai gama aiki. Abin sai ya musu tsanani. Dandanan sai Allah ya saukar da aya ta gaba, sai ta shafe wannan aya. Dama kuma Allah ya yi haka ne na wani ɗan lokaci. Na buga muku misali da yadda annasku yake a shari'ar musulunci. Kai ne za ka yi sabon gininka, za ka yi katanga a gidan, amma kana so da zama faɗan ƙarshe, katangar ba ka buƙatar ka yi ta yanzu. Sai ka sa kafinta ya je ya ɗebo wasu rubabbun katakwaye da kwanuka, a zo a haƙa a kakkafa a kakkafa. Kai kafa wani mun mummunan fasara, ba ina nufin da ayar da aka shafe rubabbiya ba ce, a'a, ba haka nake kwatanta. Ina nufin kai sanda kai wannan katangar kwana da ka sa kafinta ya ma, a ranka kana jin cewar wannan ita ce katangar gidanka, ko kuwa a'a kana nufin a ɗan yi gama aikin cikin ciki tukunna, daga baya sai a zo a ɗau sabuwar katanga, sai kuma a cire wannan a jingine ta gefe. A haka kake nufi ko?
Kan masu sabon gini za su yi da rufe wajen da.
Eh mana, a yanzu gidan man can da ake gina, baka ga an yi wata katanga an kakkare ba da langa-langa? To wannan katangar ita ce me shi mai gidan man ya ajiye wannan katangar, amma yana sane da cewa nan zuwa wani lokaci zai cire ta. Yawwa, to shine nasku. Nasku kenan. To an ce ku yi kaza, amma ana sane da cewa nan gaba kaza za a ce ka ku bashi. An fahimta? Yawwa. To sai aka ce sai kun kawo sadaka, duk wanda yake so ya gana da annabi Sai ya kawo wani abu. Sai a je a ce wane ya zo yana son ya gana da kai, ya kawo kaza. To sannan sai manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Ba kaga yanzu wannan 'yan zamanin ne marasa kunya, mu kenan sai mu ce addinin ma ya zama na kuɗi. Amma da yake sahabbai masu tarbiyya ne, ba wanda ya ce haka. Sai suka bi yadda aka ce musu suke. Suna ta fafutuka, suna ta fafutuka, sai Allah ya saukar da aya ta. A ashfaqatum, abin ya muku wahala ko an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ya ce sai kun gabatar da sadaka kafin ku gana da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Malai ce summa lamma ra'a ta'ala shafaqatal mu'minina, sannan yayin da Allah ta'ala ya ga kwaɗayin muminai, ya tausaya musu, wa mashaqqati as-sadaqati alayhim, da tsananin sadaka a kansu, inda kulli munajati, idan aka ce duk sanda za su gana da ma'aiki, sahala al'amra alayhim, sai ya sauƙaƙe musu lamarin. Walam yu'akhidhuhum bi tarki sadaqa, bai kama su da in sun ki kawo sadaka ba bayna yaday munaja, kafin su gana din. Sai mutum ya zo ya ce ina so zan gana, sai a ce ina sadaka, ya ce wallahi na buga na buga ban samu ba, ni dai kawai abin alfarma in gana, wallahi buƙata ce ta taso, na shiga matsala, ina so in ji amsa, ya halatta ko bai halatta ba. Sai a ce to zo ka gana, tunda baka samu ko a matsala, gana. Sahalal al'amra alayhim, sai Allah ya sauƙaƙe lamarin a gare su. Walam yu'akhidhuhum bi tarki sadaqa bayna yaday munaja, bai kama su da barin sadaka ba kafin su gana da ma'aiki. Wa baqiyat ta'zim, kuma yanzu dai an samu, ana nan dai an samu girmamawar li rasuli ga ma'aiki, wal ihtirami bi hali, da ganin kimar halinsa. Kuma wannan kimar tasa da ake gani lamin sak, wannan ba a shafe ba. Ma'ana cewar sai kun kawo sadaka kafin ku gana da annabi, an yi shi ne don wata mai masalaha. Wace ce masalahar? Shine sahabbai su daɗa ganin kima da daraja ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. To yanzu an shafe karɓar sadaka, amma ganin kimar da darajar ba shafe ba, tana. An fahimta? Kai bari gaya muku, ta kafirai tun na dacen ma, kafiran na gaske wanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun faɗa suka ce wannan mutum tun da muke a tarihi ba mu taɓa karantawa ba, kuma tun da muke a raye ba mu taɓa gani ba irin yadda wasu mabiya suke girmama shugabansu irin yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ba idan ya zo zai yi alwala, yana alwala, ruwan alwala ba a bari ya dinga a ƙasa, tarewa yake. Idan aka tare, yana gamawa sai kuma a hau ɗinɗisawa, sai a hau rarraba, kowa yana ɗiba yana shashafe a jikinsa saboda neman albarka. Idan ya yunƙura zai yi kaki ya tofar, to redi ake. Sun ƙware, yana tofawa ba za a bawa ƙasa ba, sai wani ya yi sufa ya tafi ya mulki a jikinsa. Idan kuwa yana magana suna zaune, Nana Aisha ta ce kai ka ce tsuntsu ne ya sauka a kansu, ba sa buƙatar ya tashi. Idan tsuntsu ya sauka a kan mutum, muka yanzu ya zamani ya tsuntsu ba ya sauka a kan, saboda mu busy. A waye tsuntsu ya sauka a kansa? Ai ko bacci kake ka saba da kai wa sauro duka, ya san sai ka kai mai tafka, sai ya ce kama shi za ka yi. To sabon Annabi idan suna gaban Annabi sallallahu alaihi saboda tsaban nutsuwa, to sai kai tsammanin tsuntsu ma zai ne ya zo ya sauka a kansu, ba sa so ya tashi. Shi yasa wannan nutsuwar suke good attention suke ba shi.
Idan ko yana magana, ba mai magana har sai ya kai aya, sai ya tsaya tsam, sannan inda wanda zai yi magana sai yi magana. Wanda mai kai ko abu na kuskure Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ba da garaje ake ce mai kaza ba. Ina muke da hadisin wannan sujudu sahu ko Annabi ya yi sallah, ya raka a biyu, zai raka a huɗu, sai ya biyu, ya yi sallama. Sahabbai sun ga biyun akai, sun san biyun akai, amma kowa ya kasa cewa komai. Kawai aka yi ta zikirai. Wasu ma kare da sar'anun nas, masu gaggawa ma ‘yan fit-fit a yi gaba, har sun fara fukuta. Sai Annabi sallama ya miƙe, ya zo bakin ƙofar masallaci ya tsaya. Sai akwai wani mutum mai dogon hannu, ana ce mai Zulyadain. Shi ma ba ta ya Rasulallah, sallar nan ba a yi ta daidai ba. Sai ya ce, ya Rasulallah, yau dai mantuwa kai ne ko rage sallah aka yi? Ka ji ba, wannan fa shi ne mai ƙarfin halin, shi ne jajirtaccen, ya yi ta maza kenan. Ya ce, ya Rasulallah, rage yawan sallah aka yi ko mantuwa kai? Sai Annabi sallama ya ce, ba a rage ba ko ban yi mantuwa ba. Kaga cikakken mantuwa ke, ka yi mantuwa ma baka san ka yi ta. Ya ce, ya ƙara yunƙurawa ne, ya ce, ya Rasulallah, ɗayan biyun nan ba ya faru, ko dai ka yi mantuwa ko kuma an rage sallan. Ya ce, kai, na ce maka ban yi mantuwa ba ko ba a rage ba. Zulere ne ya ƙara numfasawa ne, can ya ƙara faɗa. Sai a na uku sai Annabi sallama ya ce da sahabbai, a kama ya kulu Zulere, wai magana nan da Zulere ne yake faɗa haka take kuwa? Sannan ba suka ce na'am na'am. Sannan Annabi sallama ya dawo ya ci ko kakawai, sannan aka sujjada. To ku duba ku ga hadisin nan mashahuri na cire takalma a cikin sallah. Ana sallah da takalmi, sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙasan takalmin ka fa akwai najasa. Ana cikin sallah sai Annabi ya cire takalman nasa daga ƙafarsa. Sahabbai suna kallo, kowa sai kama ciccire takalmansa. Ba sa buƙatar sai an ce musu ku yi ko ku bari. Kawai canjin ido in suka gani sun san me ya kamata.
Muridai na gaskiya.
Eh, muridan gaskiya, ƙwarai da gaske. Ga shehin gaske. Kowa ya ciccire. Sai da aka yi da sallah sai Annabi sallallahu alaihi, ma balukum alqaitum ni'alakum, me yasa na kun ciccire takalman ku? Suka ce, ra'ayna ka alqaita da alai, kai muka ga ka cire, ba alqaina ni'alan, da haka sai muka ciccire takalman ku. Ya ai inna Jibrila atani fa akhbarani anna biha adan aw qadara. Malaika Jibril ne ya zo ya gaya mun akwai kazanta ta saboda na cire. Da haka daga yau ga doka, duk sanda ɗayan ku ya zo zai sallah da takalminsa, ya duba ƙasa, in ya ga da najasa ya goge, in ya ga ba najasa ya sallarsa da abinsa. To ya ka gani? Saboda tsabar ihtiram, girmama ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kai bari ka ji, sabon Annabi ba ma wanda sai suna gabansa ne suke masa biyayya ba, har ko ba a gabansa ba ne ba. Lokacin da ana kallon Ka'aba, Allah ya ce a koma a dinga kallon Baitul Maqdis. Suna cikin kallon Baitul Maqdis, Allah ta'ala ya saukar da aya a dawo kallon Ka'aba.
Wasu suna can wasu unguwannin ba su san ma an saukar da aya an dawo kallon me ba, Ka'aba. Wani sahabi ya tafiya ya je kawai sai ya tare da su suna kallon ne Baitul Maqdis. A nan take fa suna cikin sallah. Ya ce, "Tab, kuwa yanzu nan kuke kalla, ba ku san jiya da daddare an saukarwa da annabi Qur'ani an ce an dawo kallon Ka'aba ba?" Ba fa su tsaya sun ƙarasa sallar ba. A nan take kawai sai liman ya waiwayo ya keto tsakiyar sahu kawai sai da ya dawo inda sahun ƙarshe na can baya yake, sannan ya juya yana kallon Ka'aba kawai kowane sahu kawai sai ya juya nan take. Ba wani tuhuma wai kai yaushe kai ai ba mu sani ba. Au da gaske ne kai ku je ku tambayo mana. Ai yaya ina annabi ne ya faɗa kuma sahabi ne ya kawo saƙon magana ta kare. Su ba an gama. Kai kana nan sai an jawo ma aya, an jawo ma hadisi, ka ce fassarar fa kala kala ce. Sai an kawo hadisin ka ce hadisan ba akwai wanda suka inganta akwai wanda ba su inganta. A ce wannan muttafaqun alayhi ne na karuwar layi ne ba ja a kansa. Ka ce kai a duba sharhin. Ai masu sharhin ba akwai saɓani gaza akwai na Imam al-Aini, akwai na Fathul Bari Ibn Hajar, akwai na dai maluma da yawa. A ɗan binciko wataƙila akwai wata fatawar. Sai an gama gaya ma ya ka ce kai wannan fatawar ɗan dat ina na malaman zamani wanda suke haɗa abubuwa da yau da gobe. A binciko a hau abu a yau gogulin a gani. A tambayi mai wa yake sunansa wani application MI yake ko mene? AI, a tambayi AI, ai shi ne zai haɗa ma da zamani da da yanzu. Kai, inna lillahi. Duk a gama sai ce kai gaskiya ni dai ban gamsu ba. Duk an gama kewaye kewayen kuma sai ce shi dai bai gamsu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Eh, wa kana amru furta. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. To an soke ba da sadaka, amma girmama annabi da ganin kimarsa da darajarsa tana nan ila yawmil qiyamati. Litu'minu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon Allah, wa tu'azziruhu, ku karfafe shi, wa tuwaqqiruhu, ku ga kimarsa, ku ga darajarsa. Wannan ɓangaren ma'aiki kenan. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ku masa tasbihi safa da yamma, wannan ɓangaren Allah kenan. Ha, sahabbai sun yi. To fa idza lam taf'al, tunda kun kasa, ai lam yahin alaikum taqdima sadaqa, ba abu ba ne ba mai sauƙi a wajen ƙwace sai kun kawo sadaka. Wala yakfi hadha, wannan bai isa ba, wa innahu laysa min shartil amri, domin baya cikin sharadin umarnin an yakuna hayyinan alal ibad, wai sai abin ya zama mai sauƙi. Wala hadha qayyadahu bi qawli, saboda haka Allah ya damai bai da faɗin sai ya ce wa taballahu alaikum, Allah ya yafe mu, ai afa lakum an zalika, ya kawo muku da kai game da haka. Yanzu abin da yake kanku kawai faqimus sala, ku tsaye da sallah bi arkaniya da rukunanta wa shuruɗiha da sharaɗanta. Me rukunan sallah? Rukunai. Shi rukuni, bambancin rukuni da sharaɗi. Shi rukuni a ciki yake, sharaɗi kuma kafin yake. An gane ko? Don an ce rukunai sai ka ce tsayuwa, ruku'i, sujjada, zama. Wannan su ne rukunai. In an ce sharuɗa fa, abin da ake nufi da sharuɗa kala biyu ne. Akwai shuruɗu sihatin, akwai shuruɗu wujubi. In ka haɗe su za ka iya cewa musulunci ko balaga, hankali, shigar lokaci, kallon gabas, ko ba haka ba? To, da kuma me?
Tsarkin kari da tsarkin dauɗa da kuma me? Eh, ku taya ni mana. Eh, niyya ko? Da tsarkin kari da tsarkin dauɗa, ai na gama ma alwala, wanka, waye, duk na gama ma da su. Yawwa, to sharuɗa ke. To duk sanda aka ce a tsaye da sallah, ana nufin a kawo ta da sharuɗanta da rukunanta. Wa jami'a hududiha, da dukkan iyakokinta, wa lawazimiha, da lazimanta. Wa atu zakka, ku ba da zakka al-mafruda fi amwalikum, wacce aka falanta a dukiyoyinku, ila mustahiqiha, zuwa ga waɗanda suka cancanta a bawa. Wa hatani ibadatani, waɗannan ibadu guda biyu kuma Ummul ibadat, su ne uwayen ibadu, albadaniya wal maliya, na jiki da na dukiya. Faman kama bihi ma alal waji shar'i, duk wanda ya tsaya da waɗannan ibadu, sallah, zakka, faqad qama bi huquqillah, ya tsaya da haƙoƙin Allah, wa huquqi ibadihi, da haƙoƙin bayin Allah. Wali hadha qala ba'dahu, saboda haka Allah ya faɗa bayan wannan umarni ya ce wa atiullah wa rasula, ku ba Allah ku ma'aiki. Wa hadha ashmala ma yakunu min al-awamir, wannan shine mafi dunkulewar umarce umarce. Wa yadkhulu fi zalika ta'atu la wa ta'atu rasuli, ya shiga cikin wannan biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah, bimtisali awamirihima, bimtisali awamirihima, ta hanyar kwatanta umarce umarcensu, wajtinabi nawahihima, da nisantar hana-hanansu, wa tasdiqu ma akbara bihi, da gaskata abin da suka ba da labari da shi, wal wuqufu inda hududi shar'i, da tsayawa a iyakokin shari'a. Wal ibratu fi zalika, abin lura a cikin haka, alal ikhlas wal ihsan, akan tsarkin niyya da kyautatawa. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Fa ya'lamu ta'ala a'malahum, Allah ya san ayyukansu, wa ala ayyi wajhin sadarat, kuma ta wata fuskar aikin ya gangaro, wa yujazihim ala hasbi ilmihi, zai saka musu gwargwadon iliminsa, bima fi sudurihim, da abin da ya sani dangane da abin da ke cikin kirazansu. To alhamdulillah, ina ga sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya haɗa mu a ladan. Abin da muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, kuma ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka kyawawa. Allah ka taimaki musulmi da musulunci a duk inda suke. Allah ka rusa kafirai da kafirci a duk inda suke. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka warware dukkan matsalolinmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka yi mana maganin dukkan abin da ya dame mu. Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan harkokinmu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka iya mana da iyawarka. Akwai wani ɗan gidan yayanmu, yaro ne ƙarami, yana fama da matsananciyar rashin lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka yaye masa. Allah ka yaye masa. Allah ka yaye masa. Da dukkan sauran marasa lafiyar mu na musulmi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Wa tawaffana muslimin wa alhiqna.
بالصالحين. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ‘Yan uwanmu da suka tafiya zuwa kuma, Allah ka dawo da su gida lafiya. Allah ka sa wata shekara da mu za. Allah ka ba mu ikon zuwa wannan gari naka mai albarka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya shiga cikin su a da